Bismillahir Rahmanir Rahim. Salatu wassalamu ala Rasulillah. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da muke mai saurari ka ƙaru. A yau malam ya zauna don ainihin saurara wasu tambayoyi da aka yi mai daga ainihin sassan duniya da ma kuma ainihin cikin Najeriya gaba ɗaya. Assalamu alaikum malam, za mu so ka ainihin gabatar da kanka kafin mu shiga gadan-gadan ga wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala. Malam, akwai mutane da dama da suka yi tambayoyi a wannan fili namu na ku saurara ku ƙaru, cewa na ɗaya akwai Malam Habibu wanda ya tambaya daga ainihin ƙasar Cameroon, yake cewa yana da buƙatar a yi mai bayani dangane da aurensa da Habibu da kuma Maryam. Menene jalabin da kuma ainihin menene ainihin tasirin shi kuma ainihin auren nasu?
Na'am. Auren Habibu da wa?
Habibu da Maryam.
To, wannan auren Habibu da Maryam shine muke kiransa da auren gidan huɗu.
Na'am.
To kuma auren gidan huɗun sun kasu kaso uku ne. Yawwa, akwai sa'idi, akwai muntajizi, akwai nahisi. To amma nasun za mu gaya musu wani mataki yake insha Allahu idan mun zo bayanin amsoshin masu awon jalabi.
Na'am.
Tunda wannan bayani ne muke na amsoshin masu musharaka.
Na'am.
Insha Allahu sai su ci gaba da bibiya. Su ci gaba da ƙara turo tambayan. Yawwa, akwai idan suna so su gane ya awon jalabin auren yake, saboda ta awon jalabi ne ake gane ɗaukakan aure da kuma ya yanayin samunsa. Sai kaga wani an ce auren huɗu ne kaga an yi kuɗi.
Na'am.
Wani kuma kaga an ce auren huɗu ne kaga ba a yi kuɗi ba.
Na'am.
Wani ma a rabu. To duk kaga wannan yana da kyau su san wani mataki ne auren nasu a cikin huɗun. Insha Allahu. Amma wannan sai su ƙara turo tambaya, sai a sa su a layin wanda za a ba su amsan awon jalabin aurensu.
Na'am.
Na'am.
To malam, bari mu matsa zuwa masu mai tambaya na biyu. Shi mai tambaya na biyu ya yi tambaya daga ainihin Malaysia. Ahmad ne da yake tambaya akan Ahmad da kuma Sa'ada. Yaya auren Ahmad da Sa'ada zai kasance dangane da ainihin jalabinsu da kuma musharakarsu?
Na'am. To alhamdulillah. To su ma dai ba za su samu na jalabi ba a nan.
Na'am.
Amma dai za su samu na musharaka.
Na'am.
Saboda kamar da na gaya, a wannan fagen na amsa musharaka ne kaɗai.
Na'am.
Saboda muna bin abin daki-daki. Amma a wasu ayyukan za a ji muna faɗan awon jalabin wasu da musharakan wasu. Wannan yanayin badawa ne na lokaci. To amma insha Allahu su ma ɗin su sake tuntuɓa a aiki na gaba, insha Allahu za mu kawo musu bayanin awon jalabinsu, amma dai a gurguje.
Na'am.
Shi wannan aure ne auren gidan biyu.
Na'am.
Kuma in dai Allah ya sa shi Ahmad ɗin kasuwanci yake, Allah da zai samu ɗaukaka a cikin auren. Ya tabbatar dai juya kuɗi yake, shine ka'idan auren.
Na'am.
Kuma insha Allahu za a sami yara masu albarka da ɗaukaka a ciki. Yawwa, shi ma kuma auren yana daga cikin manya-manyan sa'idan auren biyu.
Na'am.
Amma su ma Allah ya yarda in dai sun sake bibiya za mu gaya musu a auren a cikin awon jalabin a auren biyu da muke da shi kala uku wanne ne nasu.
Na'am.
Kuma meye namban nasu. Insha Allahu su ma za su ji amsa.
To, malam, bari kafin mu ɗan motsa kaɗan daga ciki zan yi ɗan yi ba mu damar wannan da aka ce Ahmad in sana'a yake, in juya kuɗi yake. To idan kuma aka ce ma'aikacin gwamnati ne ba?
To, idan ma'aikacin gwamnati ne ya danganta da yanayin, tunda mun yi bayani akan auren biyu.
Na'am.
To idan Allah ya sa auren biyun irin babbansa ne, mataki na uku ne, babban ne. To a aikin gwamnatin ma sai ya samu maƙudan kuɗi.
To alhamdulillah.
Yawwa, idan kuma muntajizinsa ne, kaga shi ma dai sai a hankali.
Allah ya sa mu dace.
Yawwa, to amma so samu ko da ma yana aikin gwamnatin, kafin a kai ga wani lokaci ya haɗa da kasuwanci.
Na'am.
Sai kaga yana ci da gwamnati, yana ci da kasuwa.
Na'am.
Dole dai kasuwan shine dai mafi a'ala.
Na'am.
Da so samu dai, yawwa, in yana son kuma, amma dai ba lalai ya dinga samun promotion yadda yake so ba.
Na'am.
So samu dai shi ɗin in yana son promotion ne, to sai ya nema kamar auren takwas haka.
Na'am.
Yawwa, shi kamar ma'aikacin gwamnati. Yawwa.
Na'am. To a akaramakallahu, tambaya ta uku, akwai wanda ya yi tambaya ta uku, sunan shi a Malam Aminu, shi daga nan a cikin Najeriya yake, daga Abuja, inda yake cewa yana da buƙatar a mai bayani akan auren Safiya da kuma Aminu.
To alhamdulillah, shi ma nan daidai layin musharaka muke.
Na'am.
Auren Safiya da Aminu auren a musharaka biyar ce.
Na'am.
To amma domin jin wani kalan biyar ne, to su ma su ƙara tuntuɓar mu a layin amsoshi da za mu ba da na awon jalabi nan gaba.
Na'am.
Insha Allahu, tunda auren biyar ɗin kala uku ne, za mu faɗa wanne ne daga ciki.
Na'am.
Saboda a auren biyar ɗin akwai wanda ya fi wani samu.
Na'am.
Akwai auren biyar ɗin da za ka gama ba a wani samu. To dukka yasa kuma shi auren biyar irin wannan yana buƙatan a dinga dafa'i.
Na'am.
Amma dai ga mai buƙatan shahara da kuma yawan zuriya, to ya iya yin sa.
Na'am.
Amma insha Allah shi ma za mu kawo rabe-raben auren biyar ɗin a gaba.
Na'am.
Su ji a wani mataki suke.
Masha Allah.
Da yardan Allah, in dai suna ci gaba da bibiya, Allah ya da za su zo wannan.
Na'am. To akaramakallah, akwai bayani akan kuma wata baiwa Allah wadda Hajiya Halima, wanda tana da buƙata a yi mata cikakken bayani dangane da irin wai wane suna ya kamata a riƙa sanya wa jarirai waɗanda aka haife su ranar Lahadi.
Lallai. Kaga wannan tambaya ina ga an kai wata 6 ba a yi shi ba.
Na'am. Na'am.
Amma dai ana wasu tambayoyi da dama, amma an daɗe ba a yi wannan ba gaskiya.
Na'am.
Amma alhamdulillahi, ita ma amsanta yana gabanmu. Insha Allahu. To sunayen dai suna da yawa.
Na'am.
To wanda aka haifa in ma maza in ma mata, duka akwai kalan sunayen da ake sawa. Shi wannan ba wai an ce wai dole dole sai wannan sunan ba ne mutum zai sa ma ɗansa. A'a, wannan sunan nakin a irin wannan ranar Lahadi in an sa yakan zama nasibi ga uba ga ɗan ma.
Na'am.
Akwai albarka a ciki.
Na'am.
Saboda wa'innan sunayen sun dace da wannan suna, taurarin su ya dace da wannan suna, da yanayin kuma harufansa ya dace da wannan suna ta Lahadi.
Na'am. Na'am.
To a ciki shine kaga akwai a cikin sunayen Allah da muke da shi akwai Abdullahi, akwai Abdulrahman, akwai Abdulrafi'u, akwai kuma Abdulwasi'u, akwai kuma Shafi'u, akwai kuma akwai Abdulshafi'u, akwai Nuru, akwai a cikin sunayen annabawa kuma akwai Idrisu da Iskandar.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kaga Iskandar ma kafin ka ji wannan sunan aiki ne.
Gaskiya da aka rawa kalla, lalle kuma mutane da yawa za su ce ba su taɓa jin wannan sunan ba.
Kuma ka ji suna ne mai daɗi.
Na'am.
Lalle kam. Akwai wannan Suleiman.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma a cikin wancan sunan annabawa kenan. Idan kuma akwai Zulƙarnaini.
Na'am.
Idan kuma a cikin sunayen sahabbai ake so a sa, kaga za a sa Abubakar da Umaru da Usman da Aliyu.
Na'am.
Yawwa, wa'innan ɓangaren maza kenan. Insha Allah a wannan ranar ta Lahadi za a samu ɗaukaka ba ma na wasa ba.
Na'am.
Yawwa, idan kuma a cikin sunayen mata ne, to a iya sa Habibatu da Khadija da Maryam da Salama da Jauhara da kuma Juwairiya da Ruhaima da Ruqayya. To duk za a iya sa wannan sunan. Musamman a ce kai namiji a sunanka Abubakar ne, sai ka sa ma 'yan Khadija.
Na'am.
To ina mai tabbatar maka daga lokacin idan kana cikin talauci ne sai Allah ya yi maka.
Allahu akbar.
Sai ka samu buɗin rayuwa. Saboda daidai take da a harufan su daidai yake da ka auro Khadija.
Na'am.
Ɗaukakan. To da yawa wasu idan ba za su yi a gaya musu sai ƙarin auren ba za su yi ba. To sai a duba a ga wata mace ce za ta dace da ɗaukakansu, sai a sai su sa irin wannan sunan.
Na'am.
Sai ga Allah ya kawo kuɗin kuma auren ne za su yi.
Gaskiya ne.
Idan kuma mai suna Muhammad ne ko kuma Jamilu ko Aminu, to ya iya sa Maryam.
Na'am.
In ɗan kasuwa ne.
Na'am.
Yawwa, shi kuma wancan mai Khadija Ko ma wace sabga yake ya iya sa Khadija.
Na'am, shi Abubakar.
Yawwa, Abubakar.
Na'am.
Yawwa, sannan kuma to wannan dai su ne wanda za mu kawo. To ayan kuma da idan an haifi wa'innan jarirai za a rubuta musu a wannan rana.
Na'am. Na'am.
Wanda insha Allah in dai an rubuta musu sun sha, an ɗan ɗiga zuma sun ɗan sha shi ko da na kwana 7, insha Allah sai sun taso masu fasahan da kafin a samu irin su aiki ne.
Na'am.
Da kuma albarkan rayuwa. Wannan ayan su ne ta ranar su.
Ne.
Eh, ana rubuta ta kafa 7, alhamdulillahi rabbil alhamdulillahi.
Na'am.
Alhamdulillahi bakin nan.
Na'am.
Eh, alhamdulillahi rabbil alamina.
Na'am.
Eh, bakin nan.
Aya farko kenan.
Yawwa, insha Allah ko a rubuta kafa 70 ko a rubuta kafa 7.
Na'am.
Eh, insha Allah to za a samu biyan buƙata da ɗaukaka. Eh, insha Allah.
To yanzu na san cewa a karwa kalla kamar wasu masu suna da aka saka sunayensu a nan.
Na'am.
Amma kuma ba ranar Lahadi so aka wani ɗinsu ba.
Na'am.
Kamar su iyayen suna iya ƙara tarawa a gaba idan sun samu irin wannan ɗan a wannan ranar sai su sanya wannan sunan?
Sosai ma kuwa, ai kowace rana muna da, kowace rana akwai irin sunan da ake sa tun daga Lahadi zuwa Asabar.
Na'am. Na'am.
Kuma duk yaron kuma a kowane sa'a sa'a kaga wannan idan an haife su a wannan rana an sa wannan sunan ga irin darajar da suke samu a rayuwa. To sannan an haifi yaro da asubahi, shi tun kafin haihuwansa, tun lokacin da a samu juna biyunsa, za ka ga uban yana samun mahaukatan kuɗi.
Na'am. Na'am.
In bai da aikin yi zai samu.
Lallai.
Ana haihuwan yaron da asuban ko yarinya, za ka ga mutum da yawa ne, na ga da dama wanda sun zo sun gaya mana cewa silan wannan haihuwan a lokacin ne suka yi kuɗi, a lokacin ne sai suka yi kaza, wani a lokacin ya je Saudiya, wani a lokacin ya yi gida, wani a lokacin ya yi mota, duka irin wannan.
Na'am.
To kaga shi kuma wanda yake lokacin ɓullowar rana a haife shi, to shi kuma wannan ya ɗan fi shan wahala rayuwa.
Allahu.
Eh, wannan sai da irin sun ɗan fi shan imtihani, amma tun da yanzu an samu ci gaba mukan ba da shawaran da an samu ci gaba na auratayya, kaga za a saita mutum ɓangaren aure.
Gaskiya ne.
Ko sana'a ko garin zama.
Gaskiya ne.
Yau kaga shi kuma in hantsi ne, kaga shi kuma a farkon rayuwarsa yakan ɗan wahala.
Na'am.
Sai ka ji mutum ya ce ka ai a tasowarsa ya wahala.
Allahu.
Amma kuma daga baya sai kaga mutum ya tara maƙudan kuɗi da ɗaukaka.
Ya warware. Na'am.
Shahara. Eh, kaga shi kuma wanda aka haifa daga farkon azahar, kamar irin daga dai 12:30 zuwa abin da ya ƙarfe 2, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 2:30, ƙarfe 3 zuwa 3:30. Shi kuma duk wanda aka haifa a nan zuwa ƙarfe 3, shi kuma wanda aka haifa a nan wajen, shi kuma za ka samu shahararren mutum ne.
Na'am.
Irinsa ne za ka samu in harkan fim ne ka ga ya fi kowa sanuwa.
Na'am.
Idan waƙa ne, idan shi'irci ne, idan malanta ne, idan kasuwanci ne, sai ka gansu duniya ta san su. In sarauta ne, in siyasa ne, in ma mene ne.
Na'am.
Su ne da yawancinsu za ka samu fitattu a duniya.
Na'am.
Eh, wanda wannan lokacin. Idan kuma ya zama na an haife shi da la'asar ne, to zai zama sananne, kuma irinsu ne duk juyi ba a iya kada su.
Na'am.
Allah yana ba su dafa'i. Eh, mutane ne masu dafa'in gaske.
Na'am.
Yawwa, kaga kuma idan ya kasance an haife shi da, ko da yake dai lokaci ba zai bamu ba.
Na'am.
Eh, amma insha Allahu a gaba za mu kawo yanda shi ma wanda za a haife shi daga yammaci zuwa dare.
Na'am.
Ya su ma kaga duka akwai wannan abubuwan da ke tattare da su.
Na'am.
Eh, wannan ma da muka kawo a baya mun kawo ne a taƙaice.
To.
Eh, duka dai akwai dogayen bayani.
To masha Allah.
Eh, hatta wanda a haife shi a ce January, February, dukkan kowanne akwai kaddara. Shi ma akwai wata nasara ta rayuwa.
Na'am.
To amma kamar wanda mu ce zai shahara da azahar ɗin nan, wanda a haifa da asubahi, wato zai zama mai dukiya, kuma tun lokacin da iyayensa su haife shi za su ga sun samu ɗaukaka da buɗin rayuwa.
Ne. Na'am.
To me ya kamata kuma sai ku sa shi a kasuwa.
Na'am.
Eh, ko da ma zai karatu za ku ya samu albarka. Shi kuma wanda a haifa da hantsin, to wanda a haifa ɓullowar rana, sai a dage masa ya karatu.
Alhamdulillah. Na'am.
Eh, a yi ta masa addu'a, a yi ta dafa'i. Sai ka ga Allah ya yi. Yawan mafi yawanci sun fi samun jaraba.
Na'am.
Eh, shi kuma na rana wanda a ce yana shahara, kawai abin da za ku yi sai a sa shi a makaranta ya karatu shi ma. Eh, abin sai a duba menene ake shahara a kansa.
Na'am.
Yawwa, duk da dai ilimi shine farkon Shine hanyar Abin da zai ba da ka samu hanyar da zaka shahara.
Abin da yake ba da shahara. Gaskiya ne.
Yauwa, kawai dai ya karatu.
Na'am.
Yauwa, in ya karatu sai a duba mai abin da ya kamata a sa shi. Yauwa, wanda dai in Allah ya yarda ko ma ku sa shi ko kar ku sa shi, in dai yayi karatu Allah zai kawo masa mafitan da zai shahara.
Gaskiya ne.
Eh, shi dai kawai a dai tsaya masa ya karatu. Eh, to kafin dai mai sallaman, kamar yadda naka gaya muku, mun shigo da wasu tsarika wanda ba mu taɓa shigowa da su ba.
Na'am.
Eh, na taimako.
Yawwa.
Wanda yake da dama mutane suna ta complain, ya kamata a ce mu ba ma kaza ne, ba ma kaza ne.
Na'am.
To ya kamata a ce mun fara zuwa musu da abubuwa wanda ya danganci matsalolinsu don magancewa.
Na'am.
To duka dai ba a yi wannan ba. To shine muka ga kafin dai Allah ya sa mu fara zuwa da magungunan muna nunawa.
Na'am.
To za mu yi bayanin irin ayyukan da muke yi na taimako na magunguna ɗin.
Na'am.
Eh, insha Allah.
To masha Allah.
Yawwa, to in Allah ya yarda, a gurguje, kaman ɓangaren lalurorin da muke ba da taimako a kai su ne kaman ciwon ciki zuwa mara.
Na'am.
Insha Allah duk masu fama da irin wannan matsalan, Allah da su za su iya tuntuɓar mu. Za mu iya scanning da taurari don mu gane ta ina matsalan na sanyi ne ko na menene. Yawwa, haka masu fama da yawan fitsari. Yawan fitsari, mutum ya dinga yawan fitsari. Kaga shi ma akwai yawan fitsari na iska, akwai na jifa, akwai na mayu.
Na'am. Na'am.
Yawwa, da dai sauransu. Kaga akwai na sanyi.
Na'am.
Sannan masu fama da basir da ulcer, shi ma insha Allahu wanda dai duk an gagara magani za su iya tuntuɓar mu. Sannan kuma masu irin matsalan harkar luwaɗi ɗin nan da maɗigo.
Na'am.
To su ma duka akwai irin wannan sperm ɗin nan da ake sa musu. A tunda maza ne ba sa al'ada, to yakan zama musu tsutsa.
Na'am.
To ga mai son ya bari ya kasa bari, insha Allahu akwai abin da muke ba da wannan tsutsan za ta fita.
Na'am.
Kuma Allah zai yaye masa wannan lalura, ko mace ko namiji.
Na'am.
Eh, insha Allahu shi ma wannan ana ba da shi. Sannan saboda wannan yana da babban illa irinsa ne, in mutum bai fidda wannan tsutsan ba sai ka ga wani ma har da 'ya'yan da ya haifa yana yi. Kaga ya zama masifa.
Ya zama masifa.
Eh, da kuma masu matsalan zinace-zinace da kuma masu matsalan sata da dai sauransu.
Na'am. Na'am.
Eh, insha Allahu su ma dukka akwai wannan magunguna, da masu matsalan shaye-shaye.
Na'am.
Shi ma wanda Allah ya jarabci 'ya'yansu da wannan matsalan, wasu ma iyayensu ne, kuma ana ta so a samu magani a biya gagara.
Na'am.
Yawwa, da kuma masu matsalan ciwon hanta da hawan jini da sanyi, kowane kalan sanyi na mara da na ƙashi da na menene, in Allah ya da duka idan kuma na complain akwai magunguna. Sannan masu fama da fitar da farin ruwa hakan nan, eh, wani ma za ka ga yana da wari.
Na'am.
To dukka dai akwai illan sanyi da wasu matsalolin da ba za a rasa ba, da kuma rashin haihuwa da rikicewar al'ada, dukka muna ba da wannan taimako, da kuma rikicin zama aure. Eh, wasu za ka ga ba a zaman lafiya, da kuma wanda za ka ga lalacewan auren. Ka ga mace ta nemi aure, eh, ana neman aure, duk wanda ya zo sai ya gudu, duk wanda ya zo sai ya gudu.
Na'am.
Eh, sai ka ga aure ya ƙi yiwuwa. To shi ma akwai wannan. Sannan kuma da rufewan taurari. Eh, sai ka ga mutum kamar bai ma da sa'a rayuwa.
Na'am.
Eh.
Ƙwarai kuwa. In dai ya fito sai an samu matsala.
Wani ma sai ya ce bai da Sai ka ji wani ya ce bai da farin jini.
Allah sarki.
Eh, abubuwa dai duk abin da ya kama. To wani aure na kawo wannan.
Na'am.
Wani kuma kawai wata ƙaddaran ce aka jefa. To duka dai akwai wannan zobe da muke ba da na mai aiki, akwai na burji, akwai mai wanda yake ɓangaren kariya da kawo arziki, da kuma na burji da tauraro.
Na'am. Na'am.
Shi kuma kawo arziki da farin jini da kwarjini a wajen aiki ko kasuwanci. Akwai kuma na Ismullah Azam da Kadimi.
Na'am.
Shi kuma wannan duk abin da mutum ya sa a gaba ko menene, in Allah da za ga yana nasara. Kuma da ɗaukaka da ɓangaren harkokin kuɗi da manyan mutane da fasaha da basira.
Na'am.
Za ga mutum yana da fasaha kala kala wanda ya wuce hankalin mutane, in mawaƙi ne, in sha'iri ne, in malami ne, in mai harkan fim ne, da dai sauransu.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma duk wani abu da yake sharin tsautsayin hanya da na abin hawa, ko gari ne ana yawan ba zaman lafiya, ana zuwa a tasa hankalin gari da sauransu. To Allah da kuna aiki da wa'innan, za ku ga yankunan ku Allah ya tsare ku su da wannan batantunu. Eh, insha Allahu.
Alhamdulillah.
Sannan kuma da kafi na gida muna badawa, da na shago, da na kasuwanci, da kuma wanda suke so su yi aure babu kuɗin aure. To akwai aiki da muke yi wanda ake amfani da shi na ci da kaza da dai sauransu, wanda in Allah da kuɗin aure zai samu ko da a ƙurarren lokaci a sa magana aure. Kaman wasa za ka kuma ana yin auren arziki sama zai yi. Sai dai dama inna hisan aure ka je kai.
Na'am.
Yawwa, sannan akwai na ɓangaren wanda suke so su aurar da yara kuma babu kuɗin aure.
Na'am.
Wasu yaran su ga masoya amma kuma ba su da kuɗin aure. To shi ma muna ba da wannan. Da kuma wato rashin lafiyan da aka kasa gane kanta. An kasa gane maganinta. To shi ma za mu yi scanning mu gane ta ina ne matsalar take. Shin asibiti ne ko gargajiya ce? Da kuma masu matsalan istimna'i. To shi ma in Allah da duka akwai magani. Wasu suna ta so su daina, sun kuma rasa yadda za su yi.
Na'am.
Sannan kuma akwai masu mata masu matsalan ni'ima.
Na'am.
In Allah da shi ma akwai magani. Da kuma masu jin zafi lokacin saduwa.
Na'am.
In Allah yadda. Da kuma masu fama da ƙurjin gaba ko ƙaiƙayin gaba haka, ko macen da za ka ji ta ce ita ko ta sha magani ma baya mata aiki.
Na'am.
To duka kaga wasu akwai sharrin shaiɗanu a ciki da dai sauransu. Da kuma masu fama da HIV.
Na'am.
Shi ma Allah yadda akwai magungunan su. Da kuma mata masu buƙatan hips da breast. Insha Allahu su ma akwai irin wannan magunguna, muna da su kala kala.
Na'am.
Duka dai a hankali za mu zo da su mu dinga nunawa.
Na'am.
Insha Allah muna dai kan aiki ne.
Masha Allah.
Sannan kuma muna haɗin irin mai jego, wanda ake wa masu jego, da kuma haɗi na irin na uwar gida, da kuma na amare, ko zaurawa, da kuma wato da kuma na haihuwa.
Na'am. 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 Na'am.
Ko mai haihuwa wacce taka haihu tana so a mata gyaran aure, shi ma duk akwai. Sannan kuma daɗi da ƙari muna ba da maganin karatu sahihi, wanda insha Allahu duk masu buƙatan fasaha da ɗaukaka a ilimi da ma sauran sana'o'i, in Allah yadda su ma in sun tuntuɓe mu akwai wannan fa'ida da muke badawa, wanda insha Allahu duk karatun da ka sa a gaba za ka yi shi ba tare da wahala ba, kuma za ka samu ɗaukaka.
Na'am.
Da kuma wanda suke so su samu handwrite.
Na'am.
Su ma akwai wannan nasu, wanda suke so su zama designers, to kuma da dai sauransu dai.
Na'am.
To tunda shi ma rubutun ana ɗaukan shi ma rubutun sana'a ce.
Ƙwarai kuwa.
To babban sana'a ce.
Na'am.
Sannan kuma ko masu wato su zamo wato sun zama ƙwarewa, su zamo wato sun samu wato ƙwarewa akan sana'ar hannu.
Na'am.
To in Allah ya yarda su ma muna ba da taimako dai kala kala.
Na'am.
Da ma dai abubuwa da dama wanda lokaci ba zai bari mu faɗe su ba.
Na'am.
Insha Allahu za a samu mafita da yardan Allah. Wannan shine kuma wanda san sun ba mu aiki ba a cika musu alƙawarinsu ba, su kira su mana tuni ko su tuntuɓe mu ta WhatsApp.
Na'am.
Insha Allahu za mu cika musu alƙawarinsu. Insha Allahu kuma kamar yadda aka sani muna nan Ɗan Dishe Goburawa a nan garin Kano, Ɗan Dishe Goburawa, gidan Sheikh Malam Sani Mai Ishiriniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To masha Allah, masu kallo kun ji yadda malam ya zaga yau. Yau an samu sabon salo dangane da ainihin bayanin da ya mana na abubuwan da suke da shi na tagomashi ɓangaren cututtuka da kuma ainihin tallafi da suke bayarwa na rayuwa dangane da abin da ya shafi kasuwanci da kuma aikin gwamnati da kuma dukkanin wata mu'amala da mutum yake a rayuwarsa.